Kuma duk ciwon da ya kama yarinyar nan kai ne sila, dan yanzu ba ta da aiki a gidan nan sai kuka, ta ki cin abinci.
Kai, kai, wake wace iri ce? Kin riƙe na ja, kin ja, na ja, muna ta magana guda ɗaya. Duk inda ina tashi ina bacci ba da kima haka na ɗagawa magana da take mu. In na kwata na bacci ki tada da ki ta mu magana guda ɗaya. Eh? Tun da kika muka ga haka ba ki saka mu? Eh? Ko ba ku bai ni ne mijinki. Haba, a tun da kika na yi haka nan ko? Ai kin san ke ba kin san ke ni ba da na iya ne. Ba yin da na iya ne.
Ban gane baya da ka iya ba, saboda ya fi ƙarfinka, kar fa ka manta fa wannan yarka ce ta cikinka.
Ba ni da iya mana. Ha?
Amma ya kake ƙoƙarin ka cutar da ita? Dama ta faɗa tun da ku haɗu da shi a ƙofar gidan nan, ta ga cewa da alamar akwai abin da ke tsakaninka da shi. Hakan ya tabbatar min da akwai wata ƙullalliya tsakaninka da shi.
Ke ya zaki ga mana wannan magana? Duk ki faɗin garin nan, duk yawan jama'an garin nan ki rasa wanda zaki haɗa da shi sai shi. Eh?
Oh, ashe kai ma ka san ba mutumin kirki ba ne, gashi kai ma da kanka kana gudunsa. Kuma kai ƙoƙarin dakatar da shi, dan in dai har ina raye haka ba ta taɓa faruwa ba.
Ha? Ke, kake ƙoƙarin ki mai da ni ƙaramin yaro. Wace irin magana ne wannan? Eh? Aka muke ke kin an ce fa mata mutum kabarinsa. Duk garin idan an ce tun in shi da mijinta ya za a yi? Dole dole haka za a yi.
Gabaki ɗayan ku ba ku da amfani. Ta ya za a ce yarinya guda ɗaya? Guda ɗaya kawai. Kun gaza yin abin da zai iya cetar da rayuwarta. Kun kasa tsare min ita yadda nake da buƙata. Aikin da kuke yi ko kaɗan bai ba. Sau biyu ina kama mutane a gurinta. Ina kama yaro na farko a gaban ku muna tsare da ku. Bayan ba ku bani bayani a kansa ba, na sake kama wani yaro wanda a gaban ku na fasa masa kwalba a kansa. Kuma idan na yi magana ku ce kuna yin aikin ku.
Tuba muke oga, kuma mun karɓi kuskurenmu. Duk inda muke zuwa ba ma arba da ita ne.
Ba na raina maƙiyina komai kankantarsa, ko ya yake ba na raina shi. Sannan ba na taɓa mancewa da ɗaukar fansa ga wanda ya taka ni. A faɗa a cika shi ne aikina.
Tabbas komai yana canjawa, amma mu ba za mu canja ma.
Na san da wannan. Ni a jikina ina jin cewa ba za ku taɓa cin amanata ba. Ina so mu yi aiki tare da ku daga nan har ƙarshen rayuwarmu. Kamar yadda na san haka, ina so na tabbatar muku cewa ni ma daga nan har ƙarshen rayuwata komai namu tare za mu dinga yi. Babu daga ƙafa, babu saurarawa.
Inda ka
Sannu Yaya Ahmad. Yaya, dan Allah ka rabu da yarinyar nan. Diba a sanadiyar ta abin da ka jawo kanka. Wallahi in baka hakura da yarinyar nan, wata rana sai ka yi da ka sani, sai ka rasa ranka ma akan ta. Ka hakura mana ka barta, sai ka ce ita kaɗai ce a mace.
Wannan maganar da kike fa shiga take ta wannan kunnen tana fita ta wannan. Da Ahmed zai ji maganar da ake gaya mai akan yarinyar nan da ya rabu da ita. Yanzu ai ga sharrin ɗan daba nan, kuma kaɗan ne daga sharrin ɗan daba wannan. Wata ran sassara kama zai yi in ya ga dama.
Ahmed, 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 sun cutar da kai ko?
Ke da Allah ki mana shiru, munafuka. Suka cutar da shi ko kika cutar da shi?
Wallahi ina son shi.
Uban waye ce ni ce ummanki? A gidan uwarwa na zama ummanki? Tashi ki fita ki ba mu guri.
Ki tashi ki ba mu wuri mana.
Kina nema ki sa a kashe mana da.
Ki tashi ki ba mu wuri.
Munafuka. Za ki zo ki ce mu ki tafi ki nemi ummanki tun dare bai miki ba.
Sha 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 da ita.
Ai da sai ka tashi ka bi ta yanzu da muke hana ka kana ƙi.
Yanzu dai kan za ka rabu da ita dai ko?
Rayuwa ta yiwu a haka. A ce kullum mutum magana guda ɗaya ake mishi, ko karatu ne ai ya kamata yanzu a ce ka ɗauke shi. Amma ka je ka yi karkaji. Ka gani ai ga irin yadda ka zama kenan. Duba ka ga yadda ka koma. Haka kake da? Ai ba haka kake ba. Amma dubi yadda ka lalace ka zama. Ko ina kai kai ake kallo. Kana tare da ƴan budurwa ƴan daba. Sai sun halaka ka sun ji maka ciwo, to jikinka ne ai. An ce kuma jiki magayi. Ka je ka yi. Kar ka fasa. Alhamdulillahi. Allah na gode maka.
La yaya. Yaya. Yaya, sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Tana da kalar.
Na kuma ganin wani ɗan renin hankali da zai zo nan ya yi min tijara kuma.
Umma, me ya faru haka?
Me ya faru kada ka sani? Halin ɗan uwanka gashi nan da ba jin magana yake ba, kwata kwata baya jin magana, ko dan yana gani ni mace ce ya rena ni, shi yasa rayuwar da ya ɗauka akan yarinya yan daba kullum suna bibiye da shi, suna bibiyar rayuwar shi, baya tunanin me za su yi mishi. To amma tun da Allah ya kawo ka, ai haihuwa dama an ce mai daɗi, ko kana gudu haifi kayar. Allah ya taimake ni na haifi soja kuma na san na haifi namiji. So nake ka tsaya akan wannan magana ka ƙaran min da ita.
Tunda Allah ya kawo ni, in Allah da komai zai daidaita. Zan shiga cikin al'amarin insha Allah. Kar ki damu.
Allah ya sa.
Kar ki damu insha Allah.
Yayi ni ma kaga na bashi shawara amma ya ki ɗaukawa. Har ƙawata nake aura mai hankalin da muka yi makarantar tun firimare.
Oh.
Ya ƙasa ɗaukan shawarata.
Ba damuwa, insha Allah komai zai daidaita. Ki yi haƙuri, Umma.
Allah ya sa ya wuce ɗin. Allah ya sa ya wuce ɗin, Allah ya kawo min ƙarshen ta ko na samu nutsuwa. Wato ke kuma wannan ruwan shayin gaba ɗaya sai da kika ga kin ƙarar da shi ko?
Har yanzu tana nan tana faman shan shayin nan.
Gashi nan. Sai ki tashi ki je ki jona wani kuma ki ruwan ki dafa wani.
Da Ahmad ya yi min bayani akan komai kuma ina so zan shiga rigimar. Kuma ko ba dan Ahmad ɗin ba, ya kamata ita ma yarinyar a taimake ta a bi mata nata haƙƙi. Kuma ya yi min bayanin shi mutumin da kuma ɗan daban da yake yi. So ina so zan shiga rigimar domin in san dalilin da ya sa yake so ya ba wa ‘yarshi ɗan daba.
Ba wai zan hana ka yin alkhairi ba ne. A'a, mutanen ne suna da matsala. Kuma shi komai da kake gani farkonsa aka sani ba fa a san ƙarshensa ba. Ba na so irin wannan abin kai kanka fa zai iya zama matsala a gare ka.
Kar ki damu Umma. Ni na san duk ta inda zan biyo al'amarin insha Allah.
Ni fa yanzu hankali na bai kwanta ba. Ni abin da nake so da kai ka yi ƙoƙarin raba ɗan uwanka da yarinyar nan.
Abin da nake so ki gane, ta yaya za a yi da hankalinka ka ɗauki ɗanka ka ba wa ɗan daba? Wanda shi aikin shi kenan kisa, wanda bai da wani sana'ar yi sai kashe mutane. Wa abin dubawa ne wannan. Kina ganin wannan abin, kin san akwai wani abu a ƙasa. Amma abin da nake buƙata a wajen ki Umma shine addu'a. Saboda addu'a ki a gare ni ita ce nasarata.
To, shikenan Allah Ubangiji ya ɗora ka a kansu.
Amin ya Allah. Amin hajiya, na gode. Na gode.
Ya. Wai yau muna da manyan soja.
Baba. Sannu baba. Ya aiki ya jama'a?
Alhamdulillah, ban gane ka ba.
Eh to ba za a gane ni ba amma zan ma bayani.
To, to.
Za ka fahimta insha Allah. Ana zo ne akan maganan ƙanina da 'yar gidanka 'yarka. Wato Ahmad.
Ah, to, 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 to. Dan wanka ne? Iko Allah.
Wato na ji wani abu da yake faruwa ne kan wasu yara 'yan daba da suke neman ta, suke santa, sun tare shi sun dake shi, yanzu haka yana kwance a asibiti.
Kaga wa'innan? Kaga wa'innan mutane? Kaga wannan fitinannun mutane?
O ka san su kenan.
Nan na ga damu yariya ce ta kuka. Ni kai na kasa rantsawa ina kuka da kaina.
To amma me yasa baka kai yara wajen hukuma an ɗauki mataki akan abin?
Wa ranka ya daɗe. To kaji inda aka ɗan samu. Amma Allah da ba zan ƙara barin a sake irin wannan ba. Allah da ba zan bari ba. Yaron na hatsabibi ne. Bai da kirki ko kaɗan. Wallahi to wanda yake jin maganar iyayen shi. Ya shi ne ji magana ta.
Amma ba komai, za a yi in Allah za a yi magana. A tattara wannan a bari. Yaro Allah ba shi lafiya. Ba shi.
To amma ina mai tabbatar maka baba, ni zan ɗauki mataki.
To dakata.
Saboda gujewa samun matsaloli irin wannan gaba, dan yana dab da kisa wannan.
Yalla bai.
Ina tabbatar maka zan ɗauki mataki akan wannan abin ne. Amma kar ka da.
Kaga, kaga.
Karka da baba. Ni zan ɗauki mataki in Allah ya yarda.
Da ka ɗan saurare ni.
Ya jikinka?
Jiki da sauƙi, tunda gashi ma na fara takawa.
To alhamdulillah. Abin da nake so da kai, ka ɗan ɗaga ƙafa da kiranta. Kuma ina so kai ma ka kashe wayarka kamar na kwana 2.
Yaya, ba yarba za ka yi da ita ba?
Akwai aikin da nake so in yi ne akan labarin. Ka gane ko? Amma ina tabbatar maka in Allah ya yarda, in dai ina raye sai ka aure ta.
To, na gode yaya, Allah ya saka da alkhairi, kuma ina maka fatan alkhairi.
Insha Allah kar ka damu. In dai ina raye sai ka aure ta.
Na rantse da Allah tun da boda ya ce a zo nan sai an sha jinin wani.
Gaskiya ne wannan.
Ili.
Wannan haka yake.
Ka taba jan an zo nan wajen in ba kisa za a yi ba?
In Allah ya da kai za a bazar, kai za a bazar.
Ba za a bazar, sai dai a bazar da kai kwaro. Kai ya ba yi.
A